Danna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث إكرام الجار. A wannan darasi da muke karanta littafin Mukhtasar Jami'ul Ulum wal Hikam na Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahama. A yau muna Asabar 25 ga watan 5, shekara ta 1442, wanda ya dace da 9 ga watan 1, shekara ta 2021. Darasi da ya gabata muna karatu ne a hadisi na 15, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama babansa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, falyukrim dhayfahu, ya girmama babansa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mun karanta inda malam yayi bayani akan faɗin alheri ko yin shiru. To shine ya ce asani na biyu, shine muke karanta lokaci yayi. Yace mimma amara bihi nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith, daga cikin da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a cikin wannan hadisi, ikramul jar, akwai girmama bako, ikramul jar. Qala jalla jalaluhu, Allah ne girma da buwaya ya faɗa cikin Alqur'ani ya ce: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku haɗa shi da wani a cikin bauta. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. Wa bizil qurba, da ma'abota kusanci, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wal jari dhil qurba, da makoci ma'abocin kusanci, wal jama'a. Yace wa qad ikhtalafa al mufassiruna, malaman tafsiri sun yi saɓani ko sun tattauna. Fa minhum man qala, cikin su akwai wanda ya ce aljaru dhul qurba, makoci ma'aboci kusaci shine aljaru alladhi lahu qaraba, makocin da yake da dangantaka da kai, dangantaka ta jini. Wal jarul junub, makoci na nesa kuwa al ajnabi, shine wanda baka da alakar jini da shi. Wa minhum man adkhala al mar'ata, cikin malamai akwai wanda ya sanya matar mutunta cikin aljari dhil qurba, makoci ma'abocin kusanci. Wa minhum man adkhalaha fil jari al junubi, wasu kuma suka ce a'a, ita matar mutum tana cikin jaril junubi ne, ma'ana makota na nesa. Wa minhum man adkhala ar-rafiqa fi safari fil jaril junub, wasu suka ce abin da ake nufi da aljar aljunub shine abokin tafiya a yayin bulaguro. Wa minhum man qal, wasu kuma suka ce aljaru dhul qurba, makoci ma abocin kusaci, aljarul muslim, shine makoci musulmi. Wal jarul junub, makoci manesanci kuwa alkafir, wanda ba musulmi ba. Wa fi Musnad al-Bazzar, ya zo a Musnad na Imam al-Bazzar, Allah ya masa rahama, min hadisi Huzaifata, daga hadisin Huzaifa dan Yaman, Allah ya kare da gare shi, marfu'an, yana jinginawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce aljiranu thalasa, makota iri uku ne. Jarun lahu haqqun wahid, makocin da yake da hakki guda ɗaya, wa huwa adna aljiranu haqqan, wa huwa adna aljirani haqqan, shine wanda yake mafi ƙarancin hakki daga cikin makota. Wa jarun lahu haqqani, da makocin da yake da hakki guda biyu. Wa jaru lahu thalathatu huquq, da makocin da yake da hakki uku. Fa amma alladhi lahu haqqun wahid, amma makocin da yake da hakki guda ɗaya, fa jarun mushrik, shine makoci amma ba musulmi ba, mushriki, la rahima lahu, kuma babu alakar jini tsakaninka da shi. Lahu haqqul jiwar, hakkinsa guda ɗaya ne, shine na makotaka. Wa amma alladhi lahu haqqani, amma makocin da yake da hakki guda biyu, fajarun muslim, makoci wanda yake musulmi, lahu haqqul islam, yana da hakki na musulunci, wa haqqul jiwar, da kuma hakki na makotaka. Wa amma alladhi lahu thalathatu huquq, amma wanda yake da hakki guda uku, fajarun muslim, makoci musulmi, dhu rahim, wanda kuke da alaka ta jini da shi, lahu haqqul islam, yana da hakki na musulunci, wa haqqul jiwar, da hakkin makotaka, Wa haqqur rahim, da hakki na dangantaka ta jini. Wa qad ruwiya hadha alhadith min wujuh ukhra. Shi wannan hadisi an rawaito shi ta wasu hanyoyi daban, muttasila wa mursala, wanda yake isnadin sa muttasil da mursal. Wala takhlu kulluha min maqal, amma dukkaninsu akwai magana a kansu. Wakila, wasu malamai suka ce aljaru dhul qurba, makoci ma'abocin kusanci, huwa alqaribu aljiwar almulasiq, wanda yake da kusanci da kai, gidansa ina liƙe da gidanka. Wal jarul junub, makoci manisanci kuwa, alba'idu aljiwar, wanda gidansa yake nesa da gidanka. Wa fil Bukhari, ya zo a littafin Sahih Bukhari, an Aisha ta ga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace: qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inna li jaraini, ina da makota guda biyu, fa ila ayyihima uhdi, wane ne daga cikin su yafi cancanta in yi masa kyauta? In zan ba da kyauta, ina da makota guda biyu, kyautar watakila guda ɗaya ce, wa ya fi cancanta in ba wa kyauta, in ji Ummul mu'minin Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta. Kala, sai ma'aikin Allah ya ce da ita: ila aqrabihima minki baba, wanda ya cancanta a bashi kyauta, wanda gidansa ifi kusa, ƙofarsa tafi kusa da ke, shi ya fi cancanta a ba wa kyautar. In abin yana da yawa kuma sai a miƙa wa na gaba, na gaba, na gaba, haka zai tafi. Kenan makoci na kusa da kai ya fi girman hakki fiye da wanda yake nesa da kai, a jere a jere har kuma a tafi nesa. Wa qala ta'ifa min as-salaf, wasu daga cikin magabata suka ce haddul jiwar 40 daran, shi makotaka iyakarsa gida 40 ne, gida 40 duk sunansu makota, ba wanda yake gida jikin gidanka ba, a ka jera kai ta tafiya, duk sunansu makota, kuma suna da haƙƙi na makotaka a kanka. Wakila, wasu malamai suka ce mustadaru 40 daran min kulli janib, gidan da yake kewaye da gidanka 40 ta kowane ɓangare, gabar da yamma, kudu da arewa, duk inda kawai ga gida 40 sunansu makota, kuma suna da hakkin makotaka a kanka. Wa fi marasil Zuhri, Imam Zuhri ya rawaito a hadisi mursali, anna rajulan ata nabi sallallahu alaihi wasallam yashku jaran lahu, wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana koke dangane da makocinsa. Fa amara nabi sallallahu alaihi wasallam ba'd asabi an yunadiya, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wasu daga sashe daga sahabbai cewa su yi kira, su yi sanarwa cewa ala inna 40 daran jar, ya ku mutane, ku sani fa gida 40 daga gidanku sunan shi makoci, saboda haka ku kiyaye hakkin makotaka. Qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri yake cewa 40 hakaza wa 40 hakaza wa 40 hakaza wa 40 hakaza, har so huɗu, gabar da yamma kenan, kudu da arewa, gida 40 duk sunansu makota. Yani baina yadayhi, yana nufin gaba gare ka, wa min khalfihi, da bayanka, wa an yaminihi, da dama, wa an shimalihi, da hagun, duk sunansu makota. Wa amma sahibu bil janb, amma as-sahibu bil janbi da aya ta faɗa ma wato aboki wanda yake kusa da kai, fa fassarahu ta'ifa biz zawja, wasu malamai suka ce ana nufin matar mutum. Wa fassarahu ta'ifa minhum Ibn Abbas, wasu malamai suka fassara as-sahibu bil janbi, daga cikin su akwai Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, bir rafiq fi safar, cewa shine abokin tafiya a halin bulaguro. Walam yuridu ikhraj as-sahibi al-mulazimi fil hadar, amma ba suna nufin cewa banda abokin zamanka a zaman gida ba, dan sun ce abokin tafiya shi ake nufi da aljarul junub, ba suna nufi banda wanda kuke tare ba a gida, shi ma jarul junub ne, wanda yake makocinka na kusa da kai, mulazim, wanda yake ɗamfare da kai. Innama aradu anna suhbata safari takfi, suna nufin cewa a halin tafiya ma akwai as-sahibu bil jambi, akwai makocin da Allah ya haɗa ka zama da shi, yana da hakki a kanka, ka kula da hakkinsa. Fasuhbatu ad-da'ima fil hadari aula, idan har a halin bulaguro an ce wanda ya zauna kusa da kai, tafiya ta kama ku, yake kusa da kai, yana raba da kai, sunan shi makoci, sunan shi yana da hakki, ka kula da hakkinsa, to ina ga wanda kuke zaune a gida kullum? Min babi aula, shi yafi cancanta a ce yana da hakki a kanka.
Kenan in za ku yi bulaguro, za a tafi Kaduna ko Abuja ko Sokoto, sai ka shiga mota, sai Allah ya haɗa ka zama da wani na kusa, salamu alaikum, to malam dai Allah ya kai mu lafiya. To wannan kuna zama tare shikenan ya zama as-sahibu bil jamb, yana da haƙƙi a kanka. Kar ka cutar da shi, kar ka buɗe kafa ka yi baki baki, ka hana shi sakewa, ka matse shi, ka takura masa. Ko ka ga mai karas ka ce malami ko karas ɗin nan na 200, kana ce karas karas, yana kallon ka shiru, ko kula ba kai ba. Allah ba da Allah, ai ba daidai ba ne. Ko ka ce a miƙo min nan wannan abin nan marau marau ɗin nan a miƙo, kuma kana ta bushe kana abin nan ko kula shi. A to wannan me amfanin maƙotakar? Ai baka ba kula da hakkinsa ba. Sai ka ce masa mallam bismillah, ai yanzu kuma an zama abin nan, an zama maƙota. To yanzu kuma dole a kula da hakkin juna, kar a yi duk abin da za a cutar da shi, kar ka yi, ka kyautata zamanka da shi har lokacin da za ku rabu. Wa fi sahihain, ya zo a Bukhari da Muslim, an Aisha Ibn Umar, daga Ummul Mu'minin Aisha da Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari, malaika Jibril bai gushe ba ne mun wasiya in kula da hakkin makoci, hatta zanantu, yawan wasiyar hatta kai ga na yi zaton cewa annahu sai warithuhu, a ƙarshe ma zai ce ai makocinka ma zai iya gadanka, saboda yadda aka yi tananata hakkin makoci. Wa min anwa'il ihsani ilaihi, daga nau'i na kyautatawa ga makoci, muwasatuhu inda hajatihi, kulawa da bukatarsa a yayin buƙata, kulawa da yanayin halin da yake ciki, a yi muwasati, a kula da shi, a taimaka masa. Kharaja al-Hakim, Imam al-Hakim ya fidda hadisi min hadisi Ibn Abbas, daga hadisin Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-mu'minu alladhi yashba, ba mummuni ba ne na gaske wanda zai cika cikin sa ya koshi, wa jaruhu ja'i, alhali makocinsa yana cikin yunwa. Hadisi ne kuma ingantacce. Duk wanda ya kwana lafiya lau a ƙoshe, makocinsa ya kwana da yunwa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal mu'min, wannan ba mummunin gaskiya ba ne, akwai tawaya a imaninsa, akwai tawaya a imaninsa. Ya kwana lafiya cikin ni'ima da ƙoshi da kwanciyar hankali, makocinsa yana cikin damuwa da yunwa da kasawa, to wannan akwai tuhuma a cikin imaninsa, akwai abin tambaya. Wa fi Sahih Muslim, ya zo a littafin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aba Dhar, yana wa Abu Dhar wasiya, ya kai Abu Dharrin, idza tabakhta maraqatan, in a gidanka aka dora romo, ka dan siyo dan nama, sai aka yi romo a gidanka, fa akthir ma'aha, ka ce a yawaita ruwan roman, wa ta'ahad jiranaka, ka bibi maƙotanka ka miƙa musu. Wannan abu ɗaya aka ambata a matsayin misali, yana nufin maƙocinka bai kamata ya zama kana cikin ni'ima shi kuma yana cikin kasawa da wahala ba. Ana so ka yi masa muwasa ce, ka taimaka masa iya abin da za ka iya, ba ce aka yi ka ɗau nauyinsa ba, ce aka yi ka yi muwasa ce. Domin in ba da hali, ba mai hali ba ne, akwai abubuwan da ba zai iya yi ba. To kai kuma Allah ya maka hali za ka iya, to kar kai ta zama cikin ni'ima shi kuma kana gani yana cikin yanayi na kakanika, ya kai ƙyale shi ka ki kula shi, wannan ba daidai baya daga cikin hakki na makotaka. Dole ka kula da wato yanayin makocinka, duk abin da zaka iya na taimakawa ka taimaka masa. Kuma wannan yana nufin cewa kar ka cutar da shi, kamar yadda zuwa wani hadisi, da ƙanshin girkin gidanka. Kai gidanka sai an sa kori, sai an sa wane ne wane ne, in an abin nan duk ƙanshi ya buɗe gidaje 15 dama, 15 hagu, 15 gaba, 15 baya, saboda gidanka kullum sai an ɗora abin nan. Su kuma ba su da hali, kaga baka kyauta musu ba, ka cutar da su. In suka ji wannan ƙanshin dole sai ka tuna musu yanayin cewa babu ne, da suna da shi su ma, to kaga akwai damuwa a ciki. Ko ka riƙa zuwa da leda ta ka, akwai ayat tambaya a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira ya girmama makocinsa. Athalis, abu na uku a cikin wannan hadisi, mimma amara bihi Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi almu'minina, ya umarci mu'minai, ikramu dhaifi ko ikramu dhaifi, girmama bako.
Wal murad ihsanu dhiyafatihi, ma'ana kyautata liyafarsa, kyautata wato karɓarsa. Wa fi sahihaini, ya zo a Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Shurayya, daga hadisin Abu Shurayya qala, yake cewa absarat aynaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa sami'athu udhnaya hina takallama bihi. Idanuna suna gani lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan magana, kunnuwa na kuma sun ji. Ya ce, qala, ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance imani da Allah da ranar lahira, falyukrim dayfahu ja'izatahu, ya girma bakonsa wajen wato karɓarsa, shine ja'iza, wajen karɓarsa da masa hidima. Ja'iza hidimar bako, abin da zaka kyautata na karɓar bako. In ka imani da Allah da ranar lahira, to in bako ya zo, kai iyayenka ka yi masa hidima ta karɓar bako, ya san cewa shi bako ne kuma an karɓe shi. Kalu, sabai suka ce, wa ma ja'izatu, ya ma'aikin Allah, me ake nufi da ja'iza, kyautar da za a yi masa? Kala, ya ce yawmun wa laila, ya ce hidimar yini da dare, hidimar yini da dare. Kala, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, wa dhiyafatu thalathatu ayyam, ita liyafa karɓar bako kwana uku ce. Wa ma kana ba'da dhalika fa huwa sadaqa, abin da yake koma bayan haka kuma sadaka ne. Hakkin bako kwana uku ne a kanka, mafi girman hakki kuma shine yawmun wa laila, yini da dare. In kai bako ana so ka kyauta masa a wannan awa 24 na farkon zuwa, ka yi masa hidimar da take daban. Sannan kwana na biyu da na uku, ko da bai kai na farko ba, to daban da na al'ada. Bayan kwana uku, kwana na huɗu kuma na al'ada, na al'ada. Wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu, tarbiyya ta musulunci. Musulunci yana da daɗi, saboda wato in akwai musulunci za ka ga mu'amaloli kowa yana cikin walwala da jin daɗi, ba ka da fargaba. Za ka je bakunta ba ka tunanin za ka samu kanka cikin kakanin kai, saboda 'yan uwanka musulmi za su ɗauki hidimarka, ba ka da fargaba, za a kula da kai. Kamar yadda shi ma in ya zo inda kake kai ma za ka yi hidimar. Haka kowa yake a musulunci, cuɗe ni in cuɗe ka. So saboda haka al'ummar musulmi kowa yana cikin walwala da kwanciyar hankali. Maƙocinka na dama ya taimake ka, maƙocinka na hagu ya taimake ka, kai ma ka taimaki na bayanka. Shikenan sai ga komai yayi kyau, sai ga mu'amala ta yi kyau, sai ga mutane suna cikin walwala, babu wanda yake cikin fargaba da abin nan kakanika yi. Wa kharaja Muslim min hadisi Abi Shuraih aidan, Imam Muslim ya rawaito daga hadisin Abu Shuraih kuma dai, an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-diyafatu thalathatu ayyam, kwana uku shine hakkin liyafa, ma'ana karɓar bako. Wa ja'izatuhu, amma hidimar da za a yi ta musamman, yawmun wa laila, dare ne da yini. Wa ma anfaqa alaihi ba'da zalika, duk abin da kai wa bako bayan waɗannan kwanaki, fa huwa sadaqa, shi kuma sadaka ce. Wala yahillu lahu, amma bai halatta gare ka ba ko gare shi ba, an yaswi indahu hatta yu'athimu, ya zauna a gidan mutum bako har ya sa mutum cikin laifi. Kalu ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, wa kaifa yu'athimu, ta yaya zai sa cikin laifi? Kala, ya ce yuqimu indahu wala shay'a lahu yuqrihi bihi, yayi ta zama har sai an cinye abincin gidan kuma a rasa ya za a kula da shi. Irin mutanen da kenan ko? Ka san a da abincin a ƙayyade yake, abinci ne na kwana biyu kwana uku za a iya cinyewa. To kai bako kuma kai ƙoƙari aka buga aka buga aka zo aka yi masa hidima kwana ɗaya biyu uku huɗu biyar, an cinye abincin gidan. To kuma yanzu ina za a je a samu abincin da za a bashi? Kaga ya sa ka cikin kunci. To aka rasa sai ka fara canja masa fuska, to kuma kaga matsala ce, abin da ba a so, ka fada cikin laifi. Saboda to ya sa ka cikin kunci, baka da abin da zaka masa. Dama kai ma abin nan kuta yaumin ne, dabaru ake yi. To kuma ya zo ka yi iya abin da ka iya, ka tattaro kai masa hidima kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, kwana biyar, kwana shida, bakon nan bai tafi ba. To kaga sai ka fara shiga cikin halinka. Amma irin mutanen da ba, yanzu ai akwai gidan da ba abincin kwana 7 illa kalila. A da za ka sami gida ba abincin kwana 3 ma.
Ranar za a fita a nema. To a irin wancan zamani a ce an yi bako, ko da a yanzu ne ma, a ce gida da ake ba abin bai da yawa, a zo a yi baki, ya za a yi? Kuma dole kana tunani ya za ka taimaka ka yi hidima ga wannan baki, baka da hali. To kaga an saka cikin kunci, cikin haraji, kuma a ƙarshe har wataƙila ka fara tunanin abin da zai zamo laifi. Kenan ana ta abin nan, ana sara ne ana bakin gatari. Ba wai kawai dan an ce za ka je bakunta kuma shikenan sai a abin nan kawai ka naɗo kaya ka abin nan zo binni, tunda man Sunusi yana binni, yawwa salamu alaikum, shikenan kawai to san da zuwa. Kuma ba zai iya tambaya ka kwana nawa za ka yi ba. Da wahala zai yi nauyi ka tambayi bako ka ce a mara ba san da zuwa, to yanzu kamar kwana nawa za a yi, sai ya ɗauka ba ka san zuwa sai. Kai kuma kana calculation ne, kana lissafi. Ka gan shi da akwati ya taho, ya buɗa sai ga alama tufafin suna da yawa, ce to wannan ba dai zuwa ya zama ba dai, uwa ma ne ji muke yi, gidan haya ne, ɗakin kuma ɗaki biyu ne, dole sai in kai shagon makota, kuma shagon makota akwai ɗan mai gidan, akwai kanin mai gidan, in ce da Allah ga bakona zai ɗan kwana biyu, to kwana biyun bahaushe ya kwana bakwai bai tafi ba, su kuma har sun fara ƙosawa. To kaga an shiga matsala. To musulunci yana duba maslaha, ba a ce ba uzuri yana sa ka je, amma sai ka yi lissafi ka ga ina ya kamata ka je, wajen mai hali ko wajen inda za ka yi abin nan. Kuma me ya kaka maganin asalan? In kasuwa ka zo yi, ai kaga sai ka abin nan, in ka kwan uku sai a ce to akwai ɗakuna da ake kamawa na baki, kullum ba wani abu ake biya ba, 1,500 ne kwana. In ana ga za a iya abin nan akwai hali, to sai in kai ka abin nan ko kuma abin nan, tunda kasuwanci ya zo yi, to in kuma karatu ya zo yi, to kaga sai a ce to an samu makarantar ne ko kuma ya za a yi? Don mutum haka mutum zai taso ya taho maka, ko ba a yi? Ko bai tambaye ka lissafin cewa zan zo a yaya, amma zan yi wata biyu, zai yiwu ka ce a abin da hali, in ka zo dai zan iya riƙe ku kwana 7, saboda ga yanayin yadda ake gaza, ba zai tambaye ka ba, kawai dai ta zo taho maka. Kai kuma in an zo ya za ka yi? To kaga musulunci baya son kuntata, an ce lalle a kyautata maka kai bako, kai kuma kada ka kuntatawa mai masaukinka, ka yi mura'ati na yanayi. Wannan shine musulunci. To amma mutane in ana gaya masa haka sai mutum ya ɗauka ai na je ma wajen shi har yana tambaya ta kwana nawa zan yi. To ai ba laifi ba ne, shi ma gidan haya yake, ko kuma gidan na ɗaki uku ne, mata gidan tana ɗaya, 'ya'ya mata suna ɗaya, ɗayan kuma shine yara maza, kuma ba zai yiwu ka shiga masa gida ba kana kai kawo, dole sai dai in nema maka shago a wajen makota ko abin nan ko gidan wasu abin nan, yana ta fama, ka sa shi cikin nauyi, ko ba haka? Kowa sai a duba yanayinsa. Wannan shine musulunci. Kowa ya tsaya daidai abin da ba zai cutar da ɗan uwansa ba, shi ya maka abin da ya kamata, kai kuma ka yi abin da ya dace kai ma. Fa fi hadhihi alhadith, ma ya ce a cikin waɗannan hadisai, anna ja'izatu dhaifi, hidima ta musamman, ja'iza ta bako, yawmun wa layla, yini ne da dare. Wannan kuma musulunci ne. Kuma ban sani ba, da dai bisa al'ada mu muna yan ƙanana muna so a yi bako, saboda in dai aka yi bako za a canja miya, haka al'adar take. Mutanen da suna da wannan mala, haka ne ai ko? In dai aka yi bako a gida muna ganewa, domin miya tana canjawa, za a yi iya ƙoƙari dai wannan ja'iza. Yanzu ba wallahi ni yanzu sai na kamar abin kamar ba ya ɗan ja baya dai. In dai aka yi bako za a ɗan ji canji, za a yi ƙoƙari a gane wannan dai abin nan ɗin maraba da bakin akwai shi. Wannan musulunci ne, musulunci ne, haka ya kamata a yi. To yanzu abubuwa sun canja, bakuntar ma kana tunanin ina zaka, tunda kaga yanayin yadda ake abin nan. To wannan musulunci ne. Wa anna diyafa, kuma liyafa shine karɓar bako ta musamman, salasatu ayyam, kwana uku ne. In bako ya zo gidanka, wannan kwana ukun farko ana so ya zamo hidimarsa daban ce. Fa farraka bainal ja'iza wa diyafa, akwai bambanci tsakanin ja'iza da diyafa. Ja'iza ita ce ranar farko, yini da dare. Wa diyafa ita kuma liyafa ita ce ragowar kwana biyu. In Bahaushe ya ce liyafa dai ai mun san me yake nufi ko?
Wani abu ne wanda yake ya sha bamban da na al'ada. Yawwa, wa akadal ja'iza, an ƙarfafa ita ja'iza din. Wa qad warada fi ta'kid ya ahadith ukhra, har ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi hadisai da dama da ke nuna muhimmancin ja'iza din. Fa kharaja Abu Dawud an Miqdam ibn Ma'di Karib, Imam Abu Dawud ya rawaito daga Miqdam dan Ma'di Karib, Allah ya kara masa yadda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce lailatu dhaifi haqqun ala kulli muslim. Wannan daren farko na bako to hakki ne akan dukkan musulmi. Yace haqqun ala kulli muslimin, wato kullun bi hasabihi kenan, kowa gwargwadon yadda yake, gwargwadon matsayinka, gwargwadon hidimarka. Amma dai hidimar hakkun ne, in dai kai bako to wannan daren farko ɗin nan sai kai masa wannan hidima, hakki ne. Faman asbaha bi fina'ihi, duk wanda bako ya waye gari a faje gidansa, fa huwa alaihi dainun, bashi ne a kansa, bashi ne. Yace wa in sha'a iqtada, in kaga kai bako ka zo ba a yi ba, ka nemi a biya ka bashinka. Yawwa, ka zo ka sauka kaga shiru, ka ce Allah ya gafarta malam, to kuma na ga babu alamar ba kai bako ba ne, na ga an yi baki, kai ne ko bakwa? Ka ce daga an yi baki. To ai na ga cewa an ce aka yi abin nan, ga abin nan ko lailatul abin nan a dhaifi haqqun, ko ba haka ba? Ya kamata a yi wani abu ai, ga ai bai kamata a ce an abin nan ba, haka dai cikin raha da abin nan, ko ba haka ba? Wa in sha taraka, in kuma kaga ba za ka iya, ka ji nauyi, sai ka yi haƙuri da abin da ka samu. Musulunci ne. Wani lokaci ai aka ce makaho wai bai san ana ganin shi ba sai an me, sai an dan taba shi. To ya kamata ka tuna masa karatu, sai dai in bai zuwa makaranta, in bai zuwa kuma sai ka ɗauko littafi ka ce ina da wani hadisi da nake so mu yi muzakara, mu ɗan yi bitarsa, ko ba haka ba? Sai a koya wa karatu.
Babu kawai ke hararowa a ce wani.
Ƙwarai da gaske, ai musulunci ya san babu, shi ne ce kullum bi hasabi, kowa gwargwadon halinsa. Zan zo ne na san babu in ce maka abin ai ina gani na san babun, ai ina gani na san babun, amma akwai wanda ba wai babun bace, babun ai matsayi matsayi ce. A yanzu kai a ce ma babu, eh babun, amma miliyoyi ne babu, amma akwai abin da ake da shi. A za ka iya abin da za ka iya, kowa bi hasabi. Dan abin da kai kawo kai kyautata bako sai ima godiya, ya san ba kwanta ka ƙyale shi, amma kawai ka yi bako shikenan ba wani alama an yi bako a gida, sai ai kaga ba a bai yi ba haka. Wa fi sahihain, ya zo a littafin Bukhari da Muslim, an Uqbata bin Amir. Abin da zai baka babban misali akan wannan, wannan muna magana addini ne ba. Ya ce hakkun, in ba kuma ta Mamman Shata akwai waƙar da yayi, in za ku iya tunawa, yana cewa wane ne ibar kuka dan ya ga alamar cewa bai da abin da zai ba da ne. Kun tuna wannan waƙar? Akwai wata waƙa da Mamman Shata yayi wa wani waƙa, ya ce ya ga ina alamar zai yana kuka cewa kar i samu damuwa dan babu abin da zai ba da, ai ba da abin da kenan mawaki fa, amma bai da abin da zai bashi dan yi mai waƙa, ya shiga yana kuka, har yake cewa yayi masa afuwa, yake cewa kada i samu damuwa. Ba zan iya tuna yadda waƙar take ba, amma dai na san akwai wannan waƙa. Wa zai tuno mana ga wanda yake iya tuna waƙar Mamman Shata? Ba wanda zai tuno? Tabbas ba zan iya tuna ba, amma na san akwai waƙar da Mamman Shata yi. Yana yi wa shi wanda yi wa waƙar, yana cewa kar idamu, ya ga yana kuka bayi da abin da zai bashi. To idan misali wanda yake maroƙi ma mutum yana ga an ambace shi kamar hakki ne ya ba da wani abu bayi da shi har yana kuka, to kai ka yi baƙo ga abin da hadisi ya faɗa kuma baka damu ba, idan baka san hakkin baƙon ba ne. To an ce maka dainun ne, bashi ne. In baƙon ya ga dama zai ce a yi me? A biya shi bashi. Wa min sahihaini an Uqbah bin Amir, a cikin sahihaini da Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yadda, kale ce kulna ya Rasulullah, muka ce ya ma'aikin Allah, innaka tab'athuna, kakan aike mu wasu garuruwa, fa nanzilu biqaumin la yakruna, wasu mutane in muka sauka a wajensu ba sai mana hidimar baki. Fama tara, me zaka ce ya ma'aikin Allah?
In muka je gari kuma kai ka aike mu, aiki ne na shugaba, aiki ne na aiken manzan Allah salasa, bakin manzan Allah ne, amma su je gari a ƙi musu hidima. Faqala lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce wa Ukuba, in nazaltum biqaumin, in kuka sauka a wajen wasu mutane, fa amaru lakum bima yanbaghi lidhayfi, kaji suka yi muku umarni da abin da ikamaci bako, faqbalu, ku karɓa. Fa in lam yaf'alu, in basi ba kuwa, fa khudhu minhum haqqa ad-dayfi, ku ɗauki hakkin bako, ku ɗauka haƙƙin bako, alladhi yanbaghi lahum, abin da ya kamata. To kai ba ɗauka kai ba, tuna maka kawai kai. To kaga a nan ma an nuna me cewa ma in an ga abin da yake hakkin bako ne ai me a ɗauka. Wa qala Abdullah bin Amr, Abdullah bin Amr Allah ya kara masa yadda ya ce, man lam yadhif, wanda bai yi hidimar bako ba, falaysa min Muhammadin, baya daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wala min Ibrahim, haka baya cikin al'ummar Annabi Ibrahima. Me Allah ya ce mana game da Annabi Ibrahima? Iz dakhalu alaihi faqalu qala salam, sai me? Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun. Kuma ka karanta Qur'ani ana ta bayanin bakin Annabi Ibrahim, duk inda aka ambata sai yayi me? Sai yayi ƙoƙarin musu hidima Annabi Ibrahim alaihi salam, duk inda aka ambata bakin sa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, duk inda bako ya zo to manzon Allah baya zama, zai sa ai abin nan sallallahu alaihi wasallam. To idan manyan bayin Allah, shugabanni zababbu, ga yadda suke yi, me ya kamata mu koyi da su? Mu koyi da su. Wannan shine abin da ya kamace mu. In aka yi bako, lalle isan ya sauka a wajen karimi wanda yake ya san hakkin bako. Wa hadhihi nusus, mala ya ce waɗannan nassi tadullu ala wujubi ziyafati yawman wa layla, suna nuni kan cewa liyafa, hidimar bako, yini da dare wajibi ne. Wa huwa qaulul Layth wa Ahmad, shine maganar Imam Al-Layth dan Sa'ad da kuma Imam Ahmad. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce lahu al-mutalaba bi zalika idza mana'ahu, in ka sauka gidan mutum sai bai baka hakkin bakunta ba, kana da hakkin ka nema, li'annahu haqqun wajibun, domin hakki ne wannan yawmun din wa laila. In ka je ba a kawo ruwa ba, ba a kawo lemo ba, sai ka ce ka kira yaron gida, ka ce kai je kai mata gida, ka ce an yi baki, a shirya lemo da ruwa a kawo mai baki, kuma kai ne bakon. A to ba ga alama ba, ka zo ka sauka a gida minti 5, minti 10, minti 15, bayan doguwar tafiya ba a kawo ruwa ba, sai ke ci ka kira yaron gida, ka je ka ce an yi baki, ka gaya ba ko ba a sanar da mutan gida ba, ka ce an yi baki, maza a haɗa lemo da abin nan, maza maza a da ruwa a miƙo baki. Sai ka faɗa, ba laifi kai ba, ba laifi kai ba. Wa hal ya'khudhu bi yadayhi idza min mali idza mana'ahu, to in ba a baka ba zaka yi miƙa hannu ka ɗauka? Aw yarfa'u ila al-hakim, ko kuma in aka kwana aka yi ni ka ji shiru, sai ka je wajen mai gari ka ce Allah gafarta malam, na sauka a gidan malam Tanko, amma fa har yanzu shiru nake ji, saboda haka a yi masa magana, ya kai shi wajen wa mai gari. Ala riwayataini mansusaini anhu, Imam Ahmad ya faɗi wannan magana a wata riwaya, ya ce in ka sauka ka ga ba a yi komai ba, to sai ka yi abin nan, ka je gidan mai unguwa ko mai gari ka ce to ga abin nan, ni bakon wane ne, to amma kuma gaskiya ban ga hidimar baki ba, ko za a dan tuna masa. Wa amma al-yawmani al-akharani, amma kwana biyu bayan ranar farko, wa huma ath-thani wa thalith, na biyu da na uku, fa huma min tamami dhiyafa, su dama ciko ne na liyafar bako. Wal mansus an Ahmad, abin da aka rawaito daga Imam Ahmad, annahu la yajibu illa al-jaiz al-ula, ranar farko ce wajibi. Wa qala ya ce qad farraqa bayna al-jaiz wa dhiyafa, ai hadisi ya bambance tsakanin ranar farko ya ce mata ja'iza, ragowa ya ce musu dhiyafa. Wal ja'izatu awkad, ja'izar ita aka fi karfafawa. Wa qala Humayd ibn Zanjawayhi, Humayd dan Zanjawayhi yake cewa alaihi an yatakallafa lahu, Malam Sanusi kaji, alaihi an yatakallafa lahu, In ka yi bako, ka yi takallufi, ka faɗi ka tashi don ka nemi yadda za ka yi mai wannan dai yinin farkon da dare yadda za ka karɓi wannan bako. Ka ji aka yi ya takallaf, ya je ya faɗi ya tashi dan dai ya ga ya kula da wannan bako rana ɗaya dai, Allah ba zai hana ka ba. Ya takallaf. Sai yake cewa fil yawmi wal laila, a daren farko da yini, min at-ta'ami atyab ma ya'kuluhu huwa iyaluhu, na abincin da shine mafi daɗin abin da shi zai iya ci shi da iyalansa. Kaga an kiyasin shi wannan mutumin me mafi daɗin abin da yake da iko ya iya kawowa. Wani bai cin shinkafa saboda bai da ikon sai shinkafa, to amma yayi bako fa ya takallafa ya je ya nemo shinkafa, saboda su a gidan an ci shinkafa to rana abin nan sallah ce, to shi ma bako ne, saboda haka sai ya je ya nemo shinkafa. Idan dawa da masara yake ci sai ya canja bako ya je ya nemo ma shinkafa. Idan wake ake sa a miyar ya je ya nemo nama ko da 200 ko 3, lalle a sawo bako. Yawa, bayan an yi miyar wake kuma a yi masa miyar bako daban, romo wadda za a kawo bako da shinkafa. Ya takallaf gwargwadon abin da zai iya aka ce, ba ana nufin abin da ya fi ƙarfinsa ba. Kamar ya sai ya cika sharaɗi, ai ranar farko ba sai ya gaya maka ba, bako ai ba sai ya sanar da kai ranar farko ba. Zuwan nashi ranar farko abin da aka hana shi kare zo ita zaman maka aka ce, amma ranar farko kawai ai sallama zai ma. Musamman a zamanin da akwai waya ne ko akwai abin nan yanzu kake magana. A zamanin da kawai ganin za ka yi bako ya zo daga ƙauye ko daga wani gari, amma yanzu abin da ya kamata tunda yanzu an ci gaba, kar ka faɗo wa mutum, ko ba haka ba. Tun kafin ka zo da kwana uku sai ka buga mutum waya ka ce wallahi ina da uzuri zan zo nan gari, kuma ka san kai ne na sani, kai ne wa mai sauƙi na, da Allah nan da kwana uku zan zo insha Allahu ziyara, kuma zan kwan uku ko zan kwan biyu ko zan yi kwana biyar. Sai ka ce to Allah ya kawo ka lafiya, kaga ya kyauta ma. Sai ka fara hidimar buga-buga ta yadda zaka aje masa ranar farko ina zuwa, sai ka masa wannan hidimar. Rana ta biyu da ta uku ba irin ta ɗaya da ta ba irin ta ɗaya ba, ba ta biyu ba irin ta uku ba irin ta biyu ba. Sannan ta huɗu kuma shikenan ya zama ɗan gida. Waye ce sai ya sanar dama? Ha, ka taɓa ganin bako yana sanar? Ce aka yi yanzu saboda waya, amma asalin dama asalin ai bako baya sanar, uzuri fa yake kawo bako, ba ɗan gari ba ne, zai zo ne fa ita fa kawai, kuma zan zai zo ita fa sai ya gaya maka, kai yake da shi a garin. Saboda haka ina zai je? Babu, sai wajenka. Yayi salamu alaikum, a maraba ne san da zuwa, sai kai mai maraba warai da gaske kwa. Amma da zai gaya maka da ya kyauta.
Amma mafi yawanci yanzu saboda yanayin sanarwar, kaga idan an sanar ga an karrama shi.
Shine ai nace yanzu da ya kamata kan bai kamata ba koyi maka gaskiya abin tun yanzu an ci gaba. Malam me kake cewa?
Abin ko na nan ne misali na nan gari.
A'a, ai bako aka ce, me bako da Hausa a al'ada me bako? To wannan shine bako, amma wannan ai unguwa ya taho. Wannan dan ya taho kawai da Kurna ya zo maka nan cikin gari abin nan, ai kawai ziyara ya zo, wannan makoci ne ai. A wannan ai ba abin nan ba ne, wannan kuma ai ba za ka ce da shi bako ban ka ce bako ai kai ma kaga bisa al'ada ce a na yi bako, a ce daga ina da Kurna, ce ga dala ba bako ba. Ka dai abin nan ne. Wani dai daga unguwar kaza ya zo maka ziyara, aga wannan babu takallufi a kansa, shi dan gida ne. Amma ana nufi daga ƙauye, ana nufi daga wani gari inda ya yi tattaki yadda ba zai iya koma garin ba a ranar, dole sai ya sauka a wajen ka biya buƙata sannan ya koma inda ya fito.
Malam,
Na'am.
shari'a ta ce ranar farko ta fita biyu, ta biyu ta fita uku. Malam, ko kana da iko za ka matse bakin aljihu ne kawai kai masa kamar shari'a ta jero haka ranar?
Cewa aka yi aika yi abu, kar ka manta muna tananata wala yukallifu Allahu nafsan, abin da zaka iya zaka yi, amma dai so ake a gaban banci. Shine nace maka misali a gidan da ba a cin shinkafa misali, sai aka yi bako, to ranar a yi iya abin da za a yi, a je a sayo shinkafa dai ta bako, ko da gwangwani uku na 300 ne. Wannan kuma ai kaga mu dai al'ada a rayuwar mu ta yau, kaga ai ba za a ce an kasa ba, ko rance a yi a yi dan dai a sauke nauyin abin nan bako. Ya danganta, ya danganta. 1,500 ai da yawa malam, 1,000 ne ko kuma 700, gwangwanin shinkafa nawa ne?
Dan nama na 200 ko 300, a siyo 'yan kayan miya, a ce wannan na bako ne a yi masa, ai an yi. A kashe dai a kasawa, ba a yi ba? To, ka ce wannan ma ba zai iya ba? 500, 700? Ai in Allah yadda zai samu rancen 500 ko 700. Kaga sai ya yi wa bako hidima. Abin da zai iya gwargwado. Na'am.
Za su fita, za su je makaranta karatu haka, sai su samu su ɗan shago a cikin gida. Su ma za a ɗan ɗauke su na kwana ko?
Ana magana bako, kana magana wanda ya tafi karatu. Wanda ya je karatu ai mazaunin gari ne. Ya zai ya taho karatu bai gama shiri ba, bai yi guziri ba, sai ka ce gargajiya. Wannan ai gargajiya ne a ce zai tafi karatu daga abin nan can ƙauye ya taho Kano karatu kawai ya zo ya zaune ma a gida. Wai ai na zo ne karatu, ban gane karatu, wani irin karatu? Na zo neman ilimi, kamar yaya neman ilimi, ban dai gane jawabin ba. Na zo in zauna ne, to oh, yanzu na fahimta, to wallahi ni ba a kira haya ne ka gani. Saboda haka ka koma ƙauye, zan yi fafutuka in nema maka inda za ka raɓe, in an samu sai in sanar da kai. Sai ka taho ka zo ka zauna ka yi karatu. Amma kawai za ka taho mutum ana abin nan dan kawai yana abin nan, ai ba daidai ba ne wannan. Sai yana da iko. Mala yake cewa kala Humaid ibn Zanjawai, Humaid dan Zanjawai yake cewa alai an yatakallafa lahu, yayi masa ƙoƙari fil yawmi wal layla, a dare da yinin farko, min at-ta'ami, na abinci, at-tayyaba ma ya'kuluhu wa iyaluhu, mafi daɗin abin da shi da iyalinsa ka iya ci. Wa fi tamami salas, amma aka cika kwana uku, yat'amuhu min ta'amihi, sai ya ci da shi abin da ake ci na gida na al'ada. Wa fi hadha nazar, Ibn Rajab ya ce wannan magana akwai abar dubawa a ciki. Wa qad ruwiya, domin an rawaito min hadisi Salman, daga hadisin Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an natakallafa lidhayfi ma laysa indana. Manzon Allah ya ce mu daina yin takallufi ga bako abin da ba mu da ikonsa. Sai dai hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Hadisin bai inganta ba.
Wallahi malam, ni ƙauyuka nake tunawa. Za a samu mutum sati bai samu 500 ba. To irin wannan ƙauyuka su suke harawa.
A'a, in ka je ai ka san wajen wa ka je. Abin da zai yi shi zai, abin da yake iyawa shi zai ma. Ko ba haka ba? Ina mamaki kana ta cewa ai ba ce aka yi mutum ya ɗora wa kansa abin da ba zai iya. Abin da zai iya shi zai yi gwargwadon yadda zai abin nan. Zai yi. Hakan zai yi. Ko ba haka ba? Fa iza nuhiya ad-dayf al-mudif an yatakallafa lid-dayf, idan an hana mai karɓar baƙo ya ɗora kansa nauyi abin da ba zai iya ga bako ba, ma laysa inda, abin da ba shi da shi, dalla ala annahu la tajib al-muwasa lidhayfi illa mimma indahu. Ya nuna cewa bai wajaba ba kai wa bako hidima sai da abin da zaka iya. Fa iza lam yakun indahu fadl, in baka da wani raguwar wani abin a wajenka, lam yalzamhu shay. Sata zaka yi? In baka da zaka yi rancen fa. Eh? Amma kar ku manta, yanzu muka yi maganar man kana yu'minu billahi falyukrim jarahu. Baka da makoci? Eh? Baka da makoci? Kana da makota. Kayi bako baka da abin da zaka, sai ka yi me? Sai ga makotanka. Gashi na yi bako, ka shiga makota ka ce na yi bako kuma wallahi ba da halin zan karɓe shi. Ya manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam aka yi baki? Ya yake yi? Sai ya ce wanda yake da iko ga bako in kana da hali. Ba la abin aikin lada ba ne? Yanzu duk makotanka a rasa mutumin kirkin da ya san baka da halin karɓar bako, ba zai ce ni na karɓe shi ba a madadinka, ya zo gidana ya zauna kwana ɗaya. Ba za a samu ba? In an samu wancan gabar to za a samu wannan. To ta yaya za ka ce ba za a samu ba? Za a samu. Take babu abin hakika babu, sai ka duba makota. Dama da hauka ce Allah gafarta malam, dan yi haƙuri dan Allah, sannu da zuwa a kamar ruwa, yi haƙuri. Sai ka fita ka makota dama da hauka ce bako ne kuma ba da abin da zai, sai in take wani makoci zai ce na ɗaukan maka shi. In dai akwai makota na Allah da Annabi, take za a ce ba kama da fargaba ai. A yaushe har ka ce wani wai ba yi da shi. Ai babin makotan, to ta yaya ma za ka zauna kana da makotan Allah da Annabi a ce wai ka babu bako? Ai ba ma sai sun karɓe ce ya zauna a gidanka, mu za mu yi muku hidima, su za su yi da kai da shi duk ku shiga cikin liyafar. Ai malam in ana musulunci ai ba magana ne. Yaushe? Wallahi ƙofar gaba babu a zuciyata.
In ce wai a musulunci wai in yi baƙo ban da hali, wai in ji tsoro, in yi fargaba cewa ya zan yi, ina da maƙota musulmi, ina da ƴan uwa musulmi. Ha?
Dama raba ma abincin ake dan an yi baƙo. Sai a kai gidan mutane baƙon, gidan da baƙon ya sauka, sai a kai shi gashi a ba baƙon.
Maƙota suna jin an yi baƙo za a yi taimaka sai ka ture. Ya ce da. Saboda ai a da an san an yi baƙon. Saboda in baƙon ya zo an sani. Idan na yi baƙo da yamma muka je sallar la'asar, muka je sallar magariba, muka je sallar asuba, muna za a ce baƙo aka yi ne ba a sanar da mu ba? Baƙunci a ai baƙo ne daga waje. Idan me ba a gaya mana an yi baƙo ba? Ba to kafin ka ce me hidima ta ba baƙon ba, kai ma sai ka abin nan, sai ka shana kwana biyun nan. Saboda haka musulunci ya koyar da mu. Wai me ya samu mutane abubuwa suka canja ne? Kowa kawai kansa isa ne, kowa ya rufe kofarsa kawai. Kowa baya tuntubar ya ake ciki, baya ba. Akwai matsala wallahi. Ya kamata mu gyara halayenmu, ɗabi'unmu su canja. Kuma amma alhamdulillah wallahi ana kwatantawa dai babu laifi, sai dai abubuwan ne kullun ƙara ja baya suke, ba kamar farko ba ne. Amma wallahi babu laifi. In ka duba musamman rayuwarmu abin nan yanayi, akwai nau'i na ci gaba gaskiya, akwai wallahi bambanci. Sai dai ba kamar yadda ya kamata a ce an ci gaba sosai, amma ba laifi wallahi. Ana kwatantawa dai gwargwado. Ana abin nan, musamman alhamdulillah yanzu karatu yana, mutane suna wallahi akwai nau'i na ɗan canji a cikin ɗabi'un mutane. Ana akwai yan uwantaka, akwai tuna juna, akwai illa dai kawai ba a kai gejin da ya kamata a yi abin nan ba, domin irin wannan abin yana buƙatar lokaci mai tsayi. Tarbiyya ce da sai an ɗau lokaci, ka ji a ranka ka gamsu cewa za ka yi don Allah, kana fata ka samu lada a wajen Allah, ma'ana abin ya ratsa ya zauna a zuciyarka, sai ka ga mutane suna wani abu sai ka yi ta mamaki. Saboda me? Zuciyar ta karɓa ta yarda. Wannan kuma ba a yi dare ɗaya, sai an samu mumarasa, sai an samu tarbiyya. Yau da gobe ne, tun kana jin zan iya zan iya har ka ji kawai ka za ka iya. Zuciyarka ta yarda ka yi wa ɗan uwanka kai ka haƙura. Ba za ka iya ci ba, kana tuna ɗan uwanka cewa ni in ci to wani ai wataƙila bai da shi, sai ka ji abin bai da daɗi. Yau da gobe ne. Ai muna ta bada misalai a ƙasar Saudiya, duk wanda ya zauna a Saudiya misali dai inda muka sani kenan zai ga bambanci ai. Ko kuma irin ƙasar Laraba, irin Sudan, kai ko Chad ka je za ka ga bambanci. Ka je ƙasar Chad nan za ka ga alamomin ɗabi'u wadda yau da gobe sun daɗe suna yi ne. Sun daɗe suna yi ne. Za a ga mutum shi farin cikinsa shine ya ga kayi farin ciki. Hidimar da zai ma ka ji daɗi kawai bukatarsa kenan shi. Saboda me? Shi ya san cewa ya yi alheri. Bukatarsa ya yi alheri, ya ga cewa ya yi maka wani abin da za ka yi, in ya yi ka yi farin ciki shi kuma bukatarsa ta biya, farin cikinsa kenan. Wallahi ana kwatantawa mutane, kuma ba dan wai sun isa ko suna an, kowa yana yi gwargwadon yadda yake da hali. Shi yasa za ka ga irin wancan ƙasashe ka ga irin galabaita irin tamu babu, babu gwargwado za ka tadda. Ai na ba da misali a Sudan ko? Su ma da suke cikin talauci da ba mun ma fi su arziki. Amma a gidan abinci za a ga mutum ya zo, salamu alaikum, ce alaikum salam, sannun ku alhamdulillah ya abin nan, sai ya ja kujera ya zauna. Kuna cin abinci kawai i wanko hannu izo i zauna. In abin nan ce ka san shi, cewa ni ban taɓa ganin shi ba, amma ba wani damuwa. To dan ya ci abinci sai me abinci? Kawai dan ya ci abinci. Wai kuna cin abinci ya zo ya yi sallama, ba ku taɓa ganin shi ba. A'a, salamu alaikum, barkanku da warhaka, ya aka yi, ya harkoki, to Allah ya saka da alheri. Zai wanko hannu kawai ya zo ya ja kujera a zauna, kuma wallahi babu alamar nuna canji a fuska. Ta faddal bismillah, a gyaggyara. Bayan an gama cin normal kuma wallahi zai ci yadda kowa zai ci, baya jin wani abu a ran san an gama sun ce wannan wuce ni ban ma taɓa ganin sa ba. Amma haka haka muke mu. Ba to me abinci, me abinci, me idan ya zo ya zauna muna cin abinci ya zo ya sa hannu, me ya rage mu? Ba alheri ba ne? Wallahi bai san ku ba kwata kwata, kawai buƙatar abinci in ya je yunwa kawai ya zo gidan abinci, kawai yi sallama duk inda ya tadda mutane suna ci, kawai ya wanko hannu, ji assalamu alaikum,
Sannun ku ya aka yi abin nan, sannun ku. Normal. To me kai ne kake jin abinci wani abu a wajen ka, shi a wajen shi dan ya ci abincin ka, ai kai ya kamata kai masa godiya. Kana gani ma ce bismillah a gyaggyara abin nan, bai taba ganin sa ba. A'a, kawai buƙata ce, buƙata ce. Wani dan waye sai abinci a gidan abinci ya je wanko hannu, yana dawowa ya zo ya ga wani ya kame akan kujera ya fara gyarawa. Ya zai ce salamu alaikum, ya aka yi ce shi fa mai bakon da ya zauna ya ce faddal, ya gyara ya je masa kujera. To me kuma ba za ka ji komai ba, sai kawai ka gyara kamar shi ya gayyace ka, alhali kai ka sai abinci zuwa wanke hannu kai, kawai sai ku ci abinci lafiya lau kuma a tashi shikenan, baka taɓa ganin sa ba, amma baka ji wani abu a ranka ba, zan ka san kai ma in zaka je ka ci wani ba zai damu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ai duk mun san abin hadisin da yake cewa abincin mutum ɗaya ya ishi mutum biyu, na mutum biyu ya ishi, ba wani abin damuwa a ciki. So irin wannan al'adu ne da watakila mu a wajen mu ba mu san su, amma su a da yake yau da gobe sun saba, in an yi haka ba wani abu ba ne.
Malam, kamar irin su nake suna da ilimin wannan musamman suna ɗabbaka shi kamar abinci na ishe mutum.
Eh, abincin ka yadda a ranka abincin mutum ɗaya ya ishi mutum biyu, to dan ya zo ya zauna sai me? Kuma normal za a ci a tashi, a ba za ka ji wani abu ba. To a nan za ka taɓa samun wani mutum ya galabaita bai yana jin yunwa? Wallahi ba za ka samu ba, babu shi. Wai mutum wai yunwa wai a ce har na gani da ido na, idan mutum ya hau mota bas daga waje zuwa waje, in ba da hali, idan kwandasta ya zo karɓa kuɗi, kai ka kuɗin ka sai ka ce ma indi ba da kuɗi. Ya ba ka da kuɗi? Ba da shi. Sai to shikenan, sai ya wuce ka. Wallahi saboda in kana da shi ba za ka ƙi bayarwa. Idan ya ce ma ya baka da kuɗi za ka hau mota ta, take wani zai kalle ka ya ce kai baka da hankali, sata zai yi baka bai da kuɗi kuma ba zai tafi biya bukatarsa ba. Take sai wani ya buɗe wuta ya ce masa bai da hali. Ha, bai da hali, sata zai yi biya kuma zai je yana da buƙata, ka ƙyale shi, ya zai da kai? Shikenan, babu ne. Inda yana da shi ba zai yadda kaskanci yana ya ɓoye ya ce ba da shi ba, ba zai faɗa ba. Yi da shi ɗin ne shi yasa ya hau motar, kuma dole a haƙura a ƙyale shi, ba shi da shi, ya zai yi? Ba da shi, shikenan sai ya ƙyale ka, yana ɓaɓɓata da ya zai da kai, zai gwandasta ya wuce ka, ya je wajen na uku ma sai ya ce ma ba da shi. Kuma wallahi abin da zai baka sha'awa, sai ka hau mota sau 20 baka ji wanda ya ce bai da shi ba, amma ka iya hawa sau ɗaya ka ji wani ya ce ba da shi. Shikenan in ya ce ba da shi, kallon shi ba zai yi ba, kawai sai ya kau da kai ya wuce. Ah, to bai da shi, zan takura masa ne in kaskanta da shi a cikin mutane? Ya ce ba da shi, kawai sai in kau da kai in wuce. Sai ka hau sau 100 baka ji wani ce, amma wata rana za ka ji wani ce ba da shi, kuma ba za a ce shiru, saboda wanda yake da shi ba zai ɓoye ba. Duk ɗabi'u ne da ake koya yau da gobe, ƙana'a da haƙuri da gudun ƙasƙanci. Ba zan yadda in ƙasƙantar da kaina wai saboda ina in yi kwaɗayi saboda san in tara, saboda ba zan yi ba. Haka suke kuma wallahi rayuwarsu abin ban sha'awa, abin ban sha'awa, abin ban sha'awa. Ba za ka ga wai wani abu da za ka nadiran ka ga abubuwa na wanda babu daɗi, saboda ana haƙuri, ana rayuwa irin mutane ne 'yan adam, amma kuma ɗabi'unsu za ka yi sha'awarsu, za ka yi akwai haƙuri, akwai kana'a, haƙuri da kaɗan, akwai haƙuri da kaɗan. Ga kuma da ragowar nau'i na amana, da ragowar amana. Me amana? Mutum ba zai ha'inci ba, ba zai ha'inci ba. Shi yasa bisa al'ada kafin a ɓata mu'amala a Saudiya, yan shekaru kaɗan baya, mai shago idan ya ana kawo biredi da safe a ajiye, in mai shago baya nan, idan an fidda biredin safiya ɗin nan da sassafe, sai a rataye a ƙofar shagon ko a ajiye a ƙofar shagon, ba wanda zai taɓa. Idan ka zo kana da buƙatar sassafe za ka fita, kana buƙatar biredi, mai shago ba zai fito ba sai ƙarfe 7 ko 8. Kai kuma ka fito daga masallaci an kawo an ajiye, kuma baya za ka yi, mai shago baya nan. Kawai to in kana buƙata riyal ɗaya guda uku ne ko guda shida, sai ka huda ledar, sai ka sa riyal ɗin, sai ka ɗauki guda uku, sai ka yi tafiyarka. Wannan ma in ya zo shi ma sai ya sa, sai ya ɗauka. Mai shago in ya zo ya ga kuɗi a gefe haka, shikenan sai ya cire kuɗin, sai ya ɗau biredin ya shiga da shi shago. Ba wani wanda zai zo ya ga wai an ajiye ‘yan kwabbai wai ce zai ɗauka ya mai da su.
Kai kuma kana ga ka ɗauki guda uku nan, ba wanda zai kalle ka, wallahi ba wanda zai kalle ka ka zo kana ɗaukan biredi ya ce wace ka ɗauka, saboda ya san ba za ka ɗauka ba. So ka ɗauka, in ma sata za ka yi sacewa, kai ne kaskantacce, ba wanda zai ɗauka wallahi. Sai ka zo ka huda ledar biredin, sai ka ɗauki buƙatar ka, sai ka sa kuɗin, sai ka tafi. Wannan ma ya zo isa ya ɗauka ya tafi. Wannan in mai shago ya zo da rana zai buɗe shago, ya ga ledar biredi a gefe, an sassa kuɗi a gefe, a sai ya cire kuɗin, sai ya shiga da ledar biredin ciki ya ajiye kuɗin. Ya san wani ya gamsu wani ba zai ɗauki fiye da kuɗinsa ba, kowa zai ɗauki iya kuɗinsa ne kuma ya ajiye, ba zai zo kawai don ya ga ba mai shago ya ɗauka ya tafi ba. Ɗabi'u na abin nan wa'anda ba yadda aka saba ba. Bare kuma batun tayi kan wannan, ai sai ka ture duk inda ka je za a yi ta ma tayi, ko ina za a ce bismillah bismillah, zo mana kaza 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 kaza. In dai an ga akwai alamar buƙata tare da kai, sai ka ji ma kasawa, saboda duk wanda ya ga alamar abin nan, to shi kuma ƙoƙari zai yi shi kuma ya ma hidima in ya ga alamar buƙata tare da kai. To duk ɗabi'u tarbiyya ce, yau da gobe ake koya, amma akwai kana'a, akwai haƙuri da kuma gamsuwa da abin da Allah ya baka, da kuma san juna, da kuma san alheri. Saboda kana ji in kai alheri, kai a farin cikin ka ne. So kake kai wa mutane, wani yana so ma alheri, kana so kai wani alheri, duk alheri ya yaɗu a cikin mutane. Ba wani wanda zai wata damuwa ko wani abin nan, kowa yana son ɗan uwansa gwargwado. Ba za a ce ba za a samu matsala ba, amma ba yawa matsalar, ba yawa matsalar. Duk wannan yau da gobe ake koya, yana buƙatar lokaci, yana buƙatar tarbiyya. Kuma alhamdulillah, kamar yadda nace, yau da gobe ana kwatantawa, ana kwatantawa. Yau da gobe mutane, musamman masu halarta karatuka, yau da gobe za ka ga ɗabi'unsu, za ka ga sun sha bamban da ragowar mutane wajen son alheri, wajen yin haƙuri, wajen kyautatawa ‘yan uwa da makamantansu. Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Allah ta'ala ya mana afuwa a bisa kurakuranmu. Za mu dakata nan insha Allah ta'ala, a darasi na gaba sai mu ɗora. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.